To kuma na tabbatar tsakanina da Allah, wannan wanda na zaɓen har yanzu ina da imanin ba corrupt ba ne. Tsakanina da Allah na tabbatar da wannan.
Kuma ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, mutane su daina cewa Buhari ba ɓarawo ba ne, ɓarawo ne.
To a jiya ne dai ƙasar Najeriya take murnar cika shekaru 61 da karɓar 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Sai dai amma wasu 'yan Najeriya da dama ba sa murna da samun 'yancin, duba da irin halin ƙunci da rashin tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasar. Inda mutanen suke ƙorafin cewa duk tilin waɗannan shekaru har 61 da karɓar 'yanci, amma har yanzu ko iya matsalar wutar lantarki an kasa shawo kanta a cikin ƙasar, balle kuma sauran tarin matsalolin da suka addabi ƙasar ta Najeriya. To yanzu dai manyan malaman addini guda biyu, wato Sheikh Ibrahim Makari da Sheikh Adam Abdallah, sun yi wani sharhi akan tsarin tafiyar da mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Bari kuma ku ji abin da suke cewa.
To ni dama da ni da da yawa talakawa irina, a ma'aunin da muka yi amfani da shi muka zaɓi shugaba, zai yi mun yi kuskure, amma ba wannan ba ne. Ma'aunin shine corruption ya dame mu, sai muna neman wane ne incorruptible, wane ne wanda ba corrupt ba. A lokacin ba mu lura cewa akwai wasu kuma qualities banda wannan wanda shugaba ke buƙata ba. Kawai abin da muke nema, wane ne ba corrupt ba, mu zaɓe shi. Mu abin da muka yi zaɓe a kai kenan 2015. To kuma na tabbatar tsakanina da Allah, wannan wanda na zaɓen har yanzu ina da imanin ba corrupt ba ne. Tsakanina da Allah na tabbatar da wannan. Amma wasu gajiyawansa sun bayyana a wasu fannoni, wannan kuma da ba mu sani ba saboda bai mulkin mun sani ba, saboda ba mu san zai iya gajiyawa a wannan abubuwan ba. Amma lallai ya bayyana ya gajiya a wasu abubuwan, amma bai gajiya a abin da muka zaɓe shi don shi ba. Har yanzu muna da imani yana da wannan sifan. Saboda ‘yan uwa, ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya. Nigerian mutum kusan miliyan 200 ƙila da wani abu. 'Yan sanda ina jin a takarda Allah kaɗai ya sani a reality, 300,000 da ne ko suke kula da mu gaba ɗaya ƙasan. 300,000, mutum miliyan 300, mutum 300,000 ke kula da su. Kowane to miliyan 200, ai kilan aka dalla dalla kila akai 300 ɗin. Mutum 300,000 ke kula, so kowane mutum ɗaya yana kula da mutum 10,000 kenan, kowane ɗan sanda ɗaya. To abin bakin ciki, kaso mai girma na waɗannan 'yan sandan kuma suna can suna gadin ɗaya bisa dubun 'yan ƙasa, VIPs suna can suna gadin su. Kuma in ba su yi ba, su ma ba za su ci abinci ba. Kuma corruption ɗin ya kawo hakan shi ma, saboda sai da suka ba da wani abu wannan VIPs ɗin, sannan aka kwashe waɗannan mutanen da makaman, mafi lafiyan 'yan sandan, mafi lafiyan makaman, suna can ana gadin ɗaiɗaiku ɗaya bisa dubun 'yan ƙasa.
Kawai wannan wato tsabar hassada ne da mugunta da ƙyashi. Kuma ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, mutane su daina cewa Buhari ba ɓarawo ba ne, ɓarawo ne. Wallahi ba na faɗa ba ne don ku yi dariya. A tambaye ni mana, me yasa na ce ɓarawo ne? Ana satar har yau bai hana satar ba. Kuma sannan wasu mutane da suke gefen ka duk sun azurta kuma ka gani, kuma wanda ba su cancanta su yi wannan azurtar ba, ga kuma talaka yau yana cikin bakar wahala. To tsoronka ake ji? A gaya maka gaskiya. Kuma malamai sun zama 'yan son zuciya, sun gano cewa wannan musibar da talaka yake ciki nan gaba gobararta ta fi wannan maganar da muka gaya Buhari zafi. A gyara mana, in aka gyara talaka ya ji daɗi. Shi fa talakan Najeriya kawai ici isha'i magani shine damuwarsa. Ya ɗan hau abin hawansa ya je inda zai je ya dawo, bai takura ba. Satar da kuke ma ya koma ya ce ya fi son, har fa talaka yanzu an lalata mata tunani, so yake ya samu ɓarawo ma ya ma aiki. Da Allah ba tunanin talaka ba kenan yanzu. Allah ya kama wanda yake ɓarawon ne yi aiki.
To amma haka kawai ai shiru, kuma ga matsaloli nan, kuma mun duk wani dalili da yake nuna an taimaki ɗan kudu akwai shi a rubuce. Manya-manyan 'yan siyasa sun shiga gidajen rediyo duk sun faɗa ana takure, babu ɓangaren da ba a takure ɗan arewa ba, ba abin da ba a yi mai na cin kashi kuma ya yi haƙuri ba. Haka kawai kuma sai mu ce kai ba wallahi ɓarawo ne kai. In za ka gyara kawai ka gyara. An ce ɓarawo shine wanda ya sata sa aljihunsa. Kuma kar wani ya ce wai wai Buhari Buhari, ni na so Buhari, kai ma ka so Buhari, shi ma ya so Buhari. Farin jininsa kamar na shaidan. Tun da shaidan ya bar Allah shikenan kullun kinsa ake. To kullun kawai gari sai ka samu wanda kin Buhari yake. A magana ce ta gaskiya. Kullun kawai gari sai ka samu wanda da yana tsananin sansa amma yanzu ya haƙura, yana tsananin sansa amma ya haƙura. Kuma babban abin da yake damu shine an rasa waɗanda za su isar masa da zafafan saƙo wanda zai ishe su. Kowane malami sai wani kwana-kwana ake ta yi ba malam. Wallahi magana ɗaya ce, mutuwa za mu yi. Eh, baya ji? Kurma ne? Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul kullukum ra'in ko mas'ulun an ra'iyatihi. To kaga sai manzo Allah ya ce al-imamu me ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba babu sama da shi. Sai da na Umar ya ce ina jin tsoron a samu bagala taguwa ta tuntube, ina jin tsoron Allah zai tambaye ni akan haƙƙinta. Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna annabi da kansa. Annabawa ba za a ƙyale su ba sai an tambaye su yaya ake ciki, kun yi daidai ko ba ku yi ba. Sannan waɗanda aka turo wa annaba ma ba za a ƙyale su ba. Allah yana da tambayoyi iri-iri cewa wa idhal mau'udatu me su'ilat bi ayyi dhanbin. To ka duba ka gani fa, ballantana a ɗauki irin wannan gabaran bala'i